Maganar da na faɗa jiya akan masu sukar Kwankwaso da cewa wai ya ce bai san dalilin da Allah isa Allah ya sauro ba. Akan wannan na ce kuma galibi dama masu sukarsa da cewa ya yi wannan maganar jahilai ne, malamai ba su soke akan wannan ba. Na kawo dalilin da yake tabbatar da cewa wannan kalmar ba kuskure ba ce ba. Ka kalli wani abu da Allah ya yi, ka ce duk ilimin da Turawa suka koya, da kai da Turawan kun yi ga laboratory ba ku gano hikimar da ta sa Allah yi wannan abun ba. Wannan yana nuna kun yabi ilimin Ubangiji, kun nuna Allah ya gajiyar da ilimin kowa. Akwai abin da duk ilimi da bincike ba wanda ya gano dalilin da isa Allah ya yi shi. Wannan yaban Allah ne. Misali, yanzu teku, duk irin ci gaban da aka samu na technology a yau, ba wanda ya tabbatar da haƙiƙanin mai a ƙasanta. To in na zo na ce ban san abin da yake a ƙasan nan ba, wannan iya nuna cewa yaba Ubangiji ne cewa iya da ilimin da duk ci gaban da aka yi an kasa gano kaza. Sai na zo na ɗauko sauro ɗan mitsitsi, gashi kowane gari muna kallon shi, ba wani wahalar gani yake ba, ba wani baƙon abu ba ne ba, iyaye da kakanni akwai shi. Amma na ce da mu da masu koyar da mu turanci da masu koyar da mu duk wani ilimi, mun yi iya binciken da za mu ba mu gano hikima ta sa Allah ya sauro ba. Wannan iya nuna cewa kenan Ubangiji gwanin hikima ne, zai nuna ma ɗan wani abu ƙalilan ka kasa gano dalilin yinsa, kuma iyaye dalili. Wannan kalmar na ce Kwankwaso ba kuskure ba da ya faɗe ta. Na ce dalili na ba tuhumar Allah ya cewa me yasa babu dalili Allah ya sauro ba, a'a. Ka je ka saurari abin da ya faɗi. Bai ce Allah ba shi da dalilin yin sauro ba, a'a. Ya ce shi bai san dalilin ba. A to kai abu nawa ne baka san dalilin da yasa Allah ya yi su ba? Ai ni ma na faɗa. Ban san dalilin da Allah ya sa yayi abu kaza ba, ai abin da zan faɗi ma ya fi sauro iya da yawa. To abin da nake cewa, na ga wasu sun yi comment sun ce Pantami shi ma ya yi martani akan wannan magana, kuma ba jahili ba ne, gaskiya ne, Pantami malami ne. Amma abin da nake so in gaya wa masu wannan magana shine, ka je ka bibiyi maganar da Kwankwaso yi da wacce Pantamin ya kafe iwa martani. Datse gaba aka yi aka datse baya. Ina da yaƙinin Pantami wacce aka datso ya ji ya yi martani kuma a kanta, amma ba a datso gaban ba, domin Kwankwaso ni na kalli wannan shirin, ina rantsewa da Ubangijin da ya halicce ni, na kalli gaban inda aka datso da bayan inda aka datso. Wallahi na kalla, kuma ina nan ina duba bidiyon, ina son ɗora shi kowa ya gani. Magana yake yi akan cewa ko ka ƙi ko ka so, in Allah ya yi abu bayan da za ka yi, in Allah ya kafa suwa ne, in Allah ya ce su za su yi, ko ka ƙi ko ka so, haka za a yi tunda haka Allah ya yi. Sai ya ba da misali, ya ce kamar misali ga sauro nan, ni injiniya ne, mun yi ga laboratory ba mu gano dalilin da isa Allah iyo sauro ba har yanzu, amma dole ka rayu da sauro. Dan Allah ya kaji wannan maganar. Amma sai aka datse ƙarihin cewa dole ka rayu da sauro duk da baka san dalilin da Allah ya sa yi shi ba, dan Allah ya yi shi bayan da za ka yi. Sai aka datse bayan, sai aka ɗauko tsakiyar. To su kuma waɗanda suka yi martani, kowa ya sani dama sun sha bamban da Kwankwaso a siyasa, har Pantami. Kowa ya sani, ba wani ɓoye-ɓoye, baya yin Kwankwaso a siyasa. Saboda haka ba zai damu da ya binciko eh an kawo mata ƙarshen ko sai an kawo mata bayan, kawai sai yi martani a iya inda aka datso, wanda kowa ya sani aikin malami ba zai yi martani akan kowace magana in ya gani ba sai ya yi bincike. Amma kun san ra'ayin siyasa, in mutum ya saba da ra'ayinka na siyasa, dama kaman kuskuren kake nema. Don haka magana wani ka tsaya ka yi bincike ba za ka tsaya ka yi ba. Don haka duk wanda i wannan maganar a cikin malamai, ina tabbatar ma da cewa inda aka datso ya saurara, bai saurari ƙarshe ba. Har Pantami. Amma in ka saurari farko da ƙarshe, to waccan jimlar da na faɗi ita ce Kwankwaso ya amfani da ita. Wannan kenan. Abu na biyu, ai na sha faɗa, ba ta ne Kwankwaso baya kuskure ba, na sha faɗa a bidiyo na cewa Kwankwaso ba ma'asumi ba ne, iya da kurakuransa. Sai na ce amma ina yin Kwankwaso saboda na lura a ragowar mutum uku zuwa huɗu da suke takara tare da su ya fi sauran. Hamma nake cewa ban ce in ya hau mulki zai irin na Sayyidina Umar ba. A'a, ina dai yin sa ne saboda ya fi sauran. Shi.
Shine abin da na faɗa. Da haka idan ma ka kawo kurakuran da Kwankwaso ya yi, dama kenan baka ƙure ni ba, domin ban ce dama ba shi da kuskure ba. A'a, abin da zaka kawo, kawo min cewa Atiku ya fi shi. In Tinubu kake yi, kawo min cewa Tinubu ya fi shi, a nan nake da ja da kai, amma ba na ja da kai akan yana da kuskure. Ka gane? Mu ringa yin wa magana sauraro na ilimi da fahimta. Kar ka saki abin da muke da ja da kai, ka zo kana ƙalubalanta ta akan abin da mun yi ittifaƙi da kai, ni da kai. Kai kana cewa Kwankwaso iya da kurakurai, na sa hannu na yadda Kwankwaso iya da kurakurai. Kaga ba mu da ja a nan. In ka zo kana kawo kurakuran Kwankwaso, yanzu ka abin da na yadda kake kawo mun, kaga shirme kenan. A'a, Kwankwaso ya fi Atiku nagarta da amana da kamantawa da kihin talaka da kihin arewa. A nan muke da musu, muke da ja da kai, kawon abin da yake ƙaryata wannan. Kwankwaso ya fi Tinubu nagarta da amana da gaskiya da kihi, har addini ya fi shi. A nan muke da musu da kai in baka yadda ba, kawon abin da yake nuna cewa Tinubu ya fi shi. Simple. Ba ka tsaya kana wani tsinto kurakurai, to ai ba sai Kwankwaso ba. Gaya min waye malaminka, ai malaminka ma iya da kurakurai. Allah ya ji kan Imamu Malik ko Imamu Shafi'i, ya ce kullun yu'kazu min qawlihi aw yatruk illa sahibu hadhihi al-qabr, wa yashiru ila qabri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imamu Shafi'i, Imamu Malik da ya je kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ziyara, sai ya ce kullun yu'kazu min qawlihi wa yatruk. Kowane mutum a duniya, kowaye, kana iya ɗauka cikin maganganunsa, kuma akwai ta yawwa. Wato kowa a maganganunsa akwai ta ɗauka, akwai ta yawwa, akwai wacce za a wullar. Yace illa sahibu hazihi alqabr, in ba na cikin wannan kabarin ba, sai ya nuna kabarin Annabi. Yace shine kawai a maganganunsa babu ta yawwa, kowace ta ɗauka ce. Ka gane? Ko da haka kaga mu mun riga mun wuce da wannan layin. Ba wani mutum da baya da kuskure. Ni na yi ittifaki tare da kai, Kwankwaso iya da kurakuransa, iya da daidai. Ɗan takarar ma iya da kurakuransa, iya da daidai. Kaga anan ma ba mu da ja. Maganar fifiko muke, at-tafabil, wa ya fi wani tsakaninsu a abin da i bayyana gare mu na zahiri, ba ina nufin a gurin Ubangiji ba. Ka wani jahilin ya makale da nan ya ce ai ka cewa ne, a'a. A abin da i bayyana gare mu na zahiri, nagartar Kwankwaso da waɗancan mutanen ruɓaɓɓu ba ɗaya ba ce ba. Amma na yadda Kwankwaso yana yin kuskure, yana yin daidai, amma ya fi sauran. A nan muke da ja, muke musu da kai in baka yadda ba. Assalamu alaikum.